Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Sai da suka shafe tsawon 'yan daƙiƙu suna mana da juna, sannan sarkin yaƙi ya janye ta daga cikin jikinsa, ya dube ta ya ce, "Ya shugabata, yanzu yaushe ne za ki nuna wa Amzat wannan sarƙa tasa domin ya tuno da duk abubuwan da suka faru a baya tsakaninki da shi, ku kafa tubalin soyayyarku?" Kurji wannan tambaya sai farin ciki ya lulluɓe Gimbiya Lashmin, ta ƙyalƙyale da dariya, daga can kuma sai ta nutsu ta ce, "Ba zan nuna wa Amzat wannan sarƙa ba sai bayan na kawar da babban maƙiyinsa, wato attajiri Hozulu. Sai na ga cewar duk dukiyar ta dawo hannunsa, yana cikin daula da kwanciyar hankali, a sanan ne nima zan sami nutsuwa har na iya aza tubalin soyayyar mu na bayyana shi a fili kowa ya gani." Ko da jin wannan batun sai sarkin yaƙi ya yi doguwar ajiyar zuciya, sannan hawaye ya suɓuce masa ya ce, "Na ji a jikina za ki iya samun nasara akan azzalumi attajiri Huzulu, amma maganar bokan mahaifinki tana yawo a cikin ruhina. Zuciyata tana bugawa da ƙarfi, tana tabbatar min da cewa wannan tubalin soyayya naku ke da Amzat ba zai kai ga ginuwa ba, tabbas rushewa zai yi." Ko da jin haka sai Gimbiya Lashmin ta sake faɗawa kan ƙirjin sarkin yaƙi, ta fashe da sabon matsanancin kuka, sannan ta ce, "Ni ma na sha yin mugun mafarki akan haka. Mummunan abin da nake gani a cikin mafarkin nawa ba zan iya gaya maka shi ba, sai dai zan faɗa maka wani daga cikinsa, sauran kuma na bar shi ya zama sirri a cikin zuciyata." Ta ɗan yi shiru na taƙin lokaci tana kallon sarkin yaƙi, sannan ta ja numfashi ta ce masa, "Na taɓa yin wani mafarki bayan na kwanta bacci. Na gani tare da ni da Amzat muna zaune a cikin wani lambu muna hira cikin tsananin soyayyar juna da kulawa. Kwatsam sai muka ga wani mahayi ya kawo mana sumame. Yana zuwa ya kawo Amzat sara da zummar cire masa kai, amma bai samu nasarar yin hakan ba. Sai ya kauce, saran ya bi iska. Suka tsaya suka yi carko-carko kamar wasu zakaru suna kallon junansu. Ni ma gana haka ba ƙaramin ɗaga min hankali ya yi ba, cikin sauri na miƙe ina kallon wannan mahayin wanda ya rufe fuskarsa da ƙyalle, sai idanunsa kawai ake gani. Cikin tsawa na ce masa, "Kai wane ne?" Ya ɗauke kai daga kaina yana kallon Amzat ya ce masa, "Ba ke na kawo hari ba, wannan baƙin azzalumin masoyi naki na kawo hari, kuma ba zan taɓa barinsa ba har sai na farauci rayuwarsa." Jin haka sai Amzat ya juyo a fusace yana kallonsa. "Kai wane ne?" Shi ma ya tambaye shi. "Masoyarka za ta san ko ni wane ne bayan na hallaka ka." Ya yi ɗauki zuwa kan Amzat. Nan suka so mafafatawa, ni kuma na tsaya ina kallon yadda suke wannan faɗan cikin tsananin fargaba da tsoron abin da ka iya faruwa akan masoyina, ganin yadda wannan jarumin yake neman farauta rayuwar masoyina Amzat. Sai na suri wuƙa ni ma na kai masa ɗauki, nan fa wani sabon gumurzu ya ɓarke. Shi ma mahayin sai ya zara wata takwabi ya far mana da wani azababben faɗan nasa. Mun ɗauki lokaci mai tsawo muna wannan azababben faɗan kafin ya samu nasarar sarar Amzat a ƙirji. Nan take ya faɗi ƙasa. Ganin haka ya ɗaga takwabinsa sama da zummar soke shi. Ina ganin haka sai na faɗa kansa na ba shi kariya. Nan take ya soka min takwabin ta huda ƙirjina, ta ɓullo ta shiga ta cikin jikin Amzat. Da wani murmushi na dubi Amzat na ce masa, "Masoyina, ba zan taɓa aminta ka riga ni mutuwa ba. Zan so mu mutu a tare lokaci guda. Wannan shine cikar burin soyayya da ƙaunar juna." Shi ma ya murmushi. "Kin nuna min ke masoyiyata ce ta gaske wacce ba zan taɓa mancewa da ita ba. Ina ma zan yi nisan kwana da na nuna wa duniya cewar mu masoya ne waɗanda ba a taɓa yin kamar su ba. Amma a yanzu hakan ma ina godiya ga abin bauta, domin duk wanda ya samu tarihin wannan soyayyar tamu zai san lallai duk wajen da masoya suke mun kai." Tana kawowa nan ta yi shiru ta dubi sarkin yaƙi. Wannan karon idanunta sun ciko da hawaye. Su duka suka yi shiru, duk jikin sarkin yaƙi ya gama yin sanyi. Idan har wannan mafarkin nawa ya faru da gaske, tabbas haka ƙaddarar mu take. Ba za mu iya sauyawa ba. Ya kai sarkin yaƙi, ina neman alfarma guda a wajenka. Kwarji haka sai sarkin yaƙi ya yi sauri ya janye jikinsa daga cikin na Gimbiya Lashmin.
Ya dube ta cikin kaɗuwa ya ce, "Ke kuwa wace irin alfarma kike nema a wajena?" Gimbiya Lashmin ta goge hawayenta sannan ta ce, "Idan har ni da masoyina Amzat mun mutu a lokaci guda, to duk yadda za a yi kar ka bari a binne mu a kabari daban-daban. Ka tabbatar da cewar an binne mu a cikin kabari guda, kuma hannuna na daman a cikin hannunsa na dama. Wannan ita ce kaɗai alfarmar da nake nema a wajenka. Ina son yanzu ka yi mini alƙawarin cika min wannan burin nawa." Ko da ji wannan batu sai hawaye ya zubo sarkin yaƙi ya ce, "Kamar yadda na rinƙa tsaron lafiyar mahaifinki ta tsawon shekaru, na yi alƙawarin zan cika miki wannan burin naki in dai na kai wannan lokacin, amma ina fatan cewa ke da masoyinki ba za ku mutu ba har sai kun yi aure kun bar zuri'a ta gari." To masu sauraro, ta yaya Gimbiya Lashmin za ta iya karɓo dukiyar Amzat daga hannun attajiri Huzulu? A ina attajiri Huzulu ya ɓuya yanzu, kuma wani mataki zai ɗauka a kan Lashmin da birnin Misira gaba ɗaya? Wani hali sarki Saihan zai shiga idan ya ji cewar attajiri Huzulu ya gudu daga babban kurkuku na ƙasar? Wace irin gagarumar soyayya za a yi tsakanin Amzat da Gimbiya Lashmin idan ta nuna masa wannan sarƙa tasa ya tuno da abin da ya faru a shekarun baya? Ku dai kawai ku biyo mu a cikin wannan littafin domin jin amsoshin waɗannan tambayoyin. Daji ne fetal iya ganin mutum wanda ke ɗauke da tsaunuka, bishiyoyi da duhuyi masu ban tsoro. Shi dai wannan daji tazararsa da birnin Misra ya kai tafiyar kwana 16. Kuma fatake ma sai sun haɗa babbar runduna sannan suke iya ketawa saboda mugun fashin da ake yi a wajen. Kai tsaye wani mahayin doki ya ratsa farkon wannan daji ya nausa cikinsa ba tare da wani jin tsoro ba, tamkar yana tafiya a cikin harabar gidansa. Abin tambayar anan shine, shin ya san dajin kuwa, ko kuwa yana da wata alaƙa da 'yan fashin da ke cikin dajin? Haka dai wannan mahayin ya ci gaba da kutsawa cikin dajin ba tsayawa ba waige har sai da ya shafe sa'a 3 yana tafiya a cikinsa. Yana kallon tsirarun dabbobin daji masu gifta masa da kuma tsuntsaye da ke kai komo a cikin sararin samaniya. Kwatsam sai ya ga waɗansu mutane suna faɗowa ƙasa daga saman bishiya, waɗanda adadinsu ya kai 100, kuma suna sanye da wani koren tufafi wanda ya saje da ganyen bishiyar wajen. Babu ta yadda za a yi mutum ya gane cewa akwai mutum a wajen. Nan nan waɗannan mayaƙa suka yi wa mahayin ƙawanya. Nan take rabinsu suka zara kibiyoyi suka ɗana a kan baka suka ritsa shi, wasu kuma suka zara takubba. Bisa dole mahayin ya ja linzamin dokinsa ya tsaya cak. Shugaban dakarun ya dube shi da kyau ya ce masa, "Waye kai, kuma ina za ka je?" Ba tare da nuna wata alamar firgita ko tsoro ba, mahayin ya yi murmushi ya ce, Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.